Amma ba'du ya ikhwanul muslimin, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina gaisuwa na musamman zuwa ga ‘yan uwa musulmai ‘yan ɗarikatun Tijjaniya, ‘yan failan Tijjaniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Allah subhanahu wa ta'ala ya shige mana gaba. Mun shiga cikin watan ainihin musulunci, watan ɗaya. Allah subhanahu wa ta'ala ya sada mu da alkhaire da albarkoki da ni'imomi da wadata da arziki da ke cikin wannan wata. Allah subhanahu wa ta'ala kuma da ya kare mu da masifa da bala'i da sharri da fitintunu da ke cikin wannan watan. A kuma alkawarin Allah gaskiya ne, inna wa'adallahi haqqun. To Allah ka zauna da komin mu a sauke. Muna riƙe da hasbunallahu wa ni'mal wakil, duk abin da Allah ya hukunta dai yi dai to amma idan muna addu'a muna sadaka, to Allah dai sa abun ya zo mana a sauke, sai mu yau riƙe hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Allah ka shige mana gaba. Ina son na yi kira ne zuwa ga matasa ire-ire na masu kishin ainihin masu kishin addinin Allah, masu kishin ainihin manzon Allah ta soyayya ta zahiri da baɗini, waɗanda suke kan karantarwa ko fahimtar na Shekul Islam Alhaji Ibrahim Inyas Kaulaha, waɗanda muke kan akida ta ash'ariya ta sufaye, to Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu. Yana da kyau mu tashi mu haɗa kai, kar mu rarrabu, mu haɗa kai saboda mu samu mu yaki makiya. Yanzu makiyan nan sun kunnu da konsu da kurkutansu da masu iliminsu da jahilansu, sun kunno kai saboda su yake mu. To amma sun san ba za mu yaku ba, amma idan muka yi shiru da su ga kamar su wani abu ne. Ya kamata mu dinga nuna musu su ba su san komai ba, ba su iya komai ba, ba su ma san ma ai da su ba. Ya kamata idan suka yi hayaniya, suka yi hayaniya, suka yi hayaniya, sai mu zo mu ba su ilimi kawai abin da ya kamata mu yi. Shedanu sun kunno iri-iri, kala-kala da sunan malanta, fitinunnu jahilai daga cikinsu, wanda kowa kawai ya je ya iya ainihin wata salati kawai sai ya zo kawai ya fiye da kyamara ce shi ma dai kare tauhidi. Sai ka rasa ga in ka tambaye shi me tauhidin ma ba zai baka amsa ba. Me tauhidi? Menene tauhidi ka tukun? In ka tambaye shi ya ma definition na tauhidi, ga wannan da wannan da wannan da wannan definition nata, ya faɗa ma bai ma santa ba. Kawai dai ya ji wani ya ce kawai tauhidi shikenan, shi ma ya zo kawai dai dawon tauhidi. To waɗannan mutane ya kamata mu tashi mu haɗa kawunanmu, mu haɗa kawunanmu. Ya kamata tunda Allah ya kawo sauƙi yanzu, a kana can ina nan, da mu iya ainihin a haɗuwa, mu ba da gudumawa, mu yi taimako mai ƙarfi saboda mu samu dama mu yayyafa ma waɗannan ruwa, ruwa mai ruwan zafi ba ruwan sanyi ba, saboda idan suka ji ruwan zafi watakila maybe sukan iya nisuwa. Mai yayyafa musu ruwan sanyi ma shi ma wani ni'ima ne. Ruwan zafi ya kamata mu bubbuge su da shi, mu yayyafa musu su a kansu, to narke su ƙone, su daina ma motsi. Wannan shine abin da nake kira ga dukkan wani matashi. Wallahi ko ba za ka iya samu na mu haɗu mu ba da addinin Allah gudunmawa ba, mu kare darajar annabi da martaban annabi, mu girmama shi, mu nuna girmansa da isansa, mu nuna falalan ainihin zikiri, mu nuna falalan wazifa, mu nuna falalan zikirin juma'a, mu tashi mu kare aƙidunmu, sharre-sharre da suke mana da kage, mu tashi mu kare wannan abun. Wannan shine abun da ya kamata mu tashi mu saya. Wallahi kowa yana da hakkin ya kare addininsa a duk inda yake. Kana da haƙƙi, ba wai sai malamai kaɗai za ka ɗora ma wannan ɗawainiyan ba, har kai ma kana da ɗawainiya. Ai yanzu wallahi wani zai zo ya samu minti 20 yana maganganu. Idan ka zo kawai ka kira a waya, wata maganan da za ka yi sai ka tafi program da ya yi minti 20 nan ma amfani ko fa'ida. Ana haka wallahi. To ya kamata mu fito mu taimaki addinin nan, wallahi mu tashi, ɗan ɗarika ina kira, mu tashi mu yaki waɗannan mazu, waɗannan jahilai da suka tashi a siffa cikin zai, suka tashi da siffan malamai wanda suke so su ainihin wai su yanzu kun san me burin su ne, wai suna so nan da shekara 5 A ce an daina ɗarika a Najeriya. Kai Allah sarki, wai wannan shine burinsu. Har sun ba da date, har sun yi date ma shekara 5 da su cin mana, za su yake mu. Wallahi ba ku isa ba. Shuru ba za ta yi ba. Mu tashi kai mu, mu haɗa kanmu da kurkutanmu da komunmu, mu tashi. Wannan jihadi ne, jihadi da mu tashi saboda me? Saboda wallahi kar mu ci amanan Allah, kar mu ci amanan manzon, kar mu ci amanan bayin Allah waɗanda suka ba mu wannan, suka ɗaura maka wannan abun. Kar mu yadda mu ci amanan su. Mu tashi kai tsaye mu tallafa mu addinin nan, mu tashi kai tsaye mu kare akidunmu, mu tashi kai tsaye mu tsare imaninmu, mu tsare imanin malaminmu, mu kare darajar malaminmu da martaban duk wani wanda ya ƙetare alfarman malaminmu. Wallahi kowa ya ubansa, ba me yayi ba, kowa ya ci ketara shi, duk farin gemunsa, wallahi kowa ya ne shi, duk cikan kumatunsa, wallahi in ya ƙetare alfarman malamin ka ƙwaya ɗaya, na rinsa da Allah karama karama, ba magana haƙuri. In dai shi bai yi hankali ba, bai yi lissafi da hankali ba, bai yi nazari da hankalinsa ba, bai yi tunanin cewa idan ya faɗi magana za ta ɓata ma wani rai ba, to kai ma kar ka ji kunyan faɗa mai maganan da za ta ɓata miki rai ko ta ɓata wa magoya bayan sa rai, kowaye ne shi wallahi. Wannan shine abun da nake kiran mu baki ɗayan mu, dukan mu yan failan Shehu Tijjani, masu yan ɗarika, mu tashi kai su yi sabida mu tinkari ƙananan wa'innan almajiran nasu waɗanda mu yayyafa musu ruwa na zafi, saboda mu nuna gazawan su kafin nan mu nuna su waɗannan da suka wasu ƙananan sirrai da suka fito ɗin nan, su ba za su iya yi ba. Su manyan su itacen su fito su a gubda da su, a ainihin kara da su. Wannan shine abin da nake so ne kira nake yi, wadda yanzu duk wani wanda yake ƙoƙari wadda ƙasar da ci ya kamata a ainihi mu haɗu, mu haɗa kai, mu san ya da mu gudanar da wannan aiki, kuma mu san wani irin salo ko wani irin tsari da mu ɗauka saboda mu cimma burinmu, mu rarraba abubuwa. Ya kamata mu haɗa kai, mu haɗa kai, mu haɗa kai sosai, mu zanto abu guda ɗaya, wadda ba kowane lokaci nake da iko ko dama saboda in dinga rubuce-rubuce a test ina tuttura ma wasu wanda na shiga suke ƙoƙari ba, amma na kan iya yin wannan saboda idan na tura kowa dai iya gani kuma dai ji. Wadda su mu mun san muna da abu guda uku, wadda kuma mun san mun fi su da su har gaban Allah. Na farko muna da Allah, muna da manzon Allah, kuma muna kan gaskiya. Kaga mun hada abu guda uku nan, babu wani wanda zai zo ya cin mana da wani abu. Duk katon gemunsa, duk dangale wandonsa, ba abun da ya fili da mu. Sai a zage mu, a zage mu, kuma sai a gaba inda muke sai ya rushe, ya rushe. Wallahi idan ka dube su, dukkan su suna cikin damuwa. Wallahi duk wani bawahabiye, duk wani dan izala cikin damuwa yake, yana bashe da rai, yana cika kumfan baki, yan bidi'a kaza, dan menene, ba su cikin walwala, ba su cikin nisuwa. Wallahi wannan ma kadai alhamdulillah. Wai aka dafa yaki sunna, aka dafa yaki yan bidiya. To yan bidiya kuma yan bidiya ne, ni da man kuna kiran wasu yan bidiya, kuma ku ne tatattun yan bidiya, tatattun kaza kaza yan bidiya. Amma su ne masu fitowa su ce wai suna ainihin za su yaki yan bidiya. Mu mun fi ƙarfin ku wallahi, wallahi mun fi ƙarfin ku wallahi. Ka san tsakanin mu da su misali yadda yake, kamar misali ne a ce Najeriya za ta yi ƙoƙari ta ayyufu, ta ayyufu, ta ayyufu, ta yawa, ta iso Amurka, ko ta yi ƙoƙari ta iso ainihin China. Haka abu ne wanda zai wahala ko? Abu ne wanda zai wahala nan kusa ko? To wallahi wannan shine kun tinkari abun da ba zai tinkaru ba. Kun yi ƙoƙarin rana ta fito kashe kamar da ka mai da ita. Mu mun fi ƙarfin ku wallahi. Wallahi mun fi ƙarfin ku nesa ba kusa ba, ba yadda kuka iya da mu. Salo da action da mataki yanzu da mu fara ɗaukawa kanku. Mu kawai muna kallon ku ne. Mu wallahi ƙananan nan yanzu akwai wani yaro wai naji har shi ma jahili, jahili in banda jahili, ko da an baka matsayi da ka fito ka tabbatar wa matsayin nan makanka ne. Wai shi ne wai shugaban matasan sunna ko wai na wata jiha. Wai ni a matsayina na shugaban matasan sunna, to ni kaza kaza. Kaji jahili, da mu su neman mulki da suna suke yi da addini. Shi yasa Allah baya taimakon ku wallahi. Mu kuma mulkin ta ita take bin mu muna gudunta. Ai ko mulkin ma